Shugaba Netanyahu na Isra'ila yana fuskantar babban kalubale. Domin ka fahimci wannan kalubalen da shugaba Netanyahu yake ciki, ka biyo ni a hankali domin na kai ka. Wato a Isra'ila akwai kungiyoyi guda uku, ko kuma zan iya ce akwai kason jama'a guda uku. Akwai nationalist, akwai socialist, akwai kuma orthodox group. Su nationalist su ne 'yan kishin ƙasa, tsantsar kishin ƙasa. Su suke da alhakin mai da hankali wurin ya za a Isra'ila ta achieving Greater Israel ta fiskan mamaya. Sun fi nuna kautsatsen ra'ayi a garuruka irin su Palestine, wato su Gaza da wasu abubuwa. Duk inda suka shafi mamaya su suke nuna tsanani, domin su suke da alhaki a yi mamaya, a ƙwace gidajen Falastinawa, a ƙwace duk inda aka mamaye su, ƙwace gidaje domin su kafa mutanen su, su gayyato wasu daga fannin ƙasashen waje. Wannan su ne nationalist, kaɗan daga cikin bayanan su kenan. Akwai socialist. Wayannan socialist din suna da tsatsauran ra'ayi, kuma su suke tafiyar da abubuwa da ya alakantu da tattalin arzikin Isra'ila. Suna taimaka ma nationalist domin su suke bunƙasa kasuwanci da kuma abubuwa lamura da ya shafi tattalin arziki da kuɗaɗe wurin inganta ƙasar da wasu abubuwa makamantan haka. Sannan muna da orthodox group. Su kuma wayannan sun alakantu ne zalla kamar malaman addini. Su suke da alaka da addinin Jews da wasu abubuwa da ya shafi ba da fatawa da wasu abubuwa da ya shafi addinansu. To abin da ke faruwa, wayannan su ukun su suke ba da representatives su a cikin majalisa, su suke gudanar da kasan gaba ɗayanta. A cikin uku dole ka faɗa a cikin ɗaya. Yayin da ita orthodox, domin cimma yarjejeniya da goyon bayan da shi Netanyahu yake bukata, domin shi nationalist ne, so yana bukatan duka kungiyoyi uku, kamar yadda a arewacin Najeriya, a Najeriya sorry, kana bukatan Yarbawa, Inyamurai da Igbo. To misali a ce kowannen su, Hausawa, Ibo da Yarbawa, kowanne suna da abin da suka kafa akai da kuma suka tsaya kai. To idan kana son ka ci zaɓe, dole kowanne ka nemi goyon bayan su, kuma akwai interest ɗinsu da zaka kare musu, akwai abubuwan da zaka gudanar musu da shi kafin su zaɓe ka. A garin wannan cimma yarjejeniya ne shi Netanyahu ya gaya ma Orthodox, suka cimma yarjejeniya cewa duba da project ɗin da ka ɗauko na mamaya da kuma kwacewa domin mu achieving Greater Israel, muna buƙatan abu ɗaya da mu goya maka baya. Duk wani abu da za ka yi da mu mara maka baya cikin gwamnati da komai, amma 'ya'yanmu ba za su fita yaƙi ba. Wato 'ya'yansu ba za su shiga, ba za su zama sojoji domin a yaƙi ba, sai dai su suna nan a matsayin su na malamai su koyar da 'ya'yansu ilimin addini da wasu abubuwa makamanta haka. Ya amince musu, ya ɗauko yaƙi. In ka duba, an jima ana gwabzawa. Yanzu da kwanakin nan suka gwabza, aka yi Palestino, aka fara Iran, aka zo Lebanon da wasu abubuwa makamanta haka. Gashi yanzu still ana kan fada da Iran, ana asarar rayuka. Su kuma 'yan nationalist da socialist suka ga cewa 'ya'yansu ake tuturawa yayin da ana ta kashe 'ya'yansu. Shin orthodox ɗin da me suka fi su? Yadda suke mara masa goyon baya a fiskan gwamnati da wasu abubuwa na sha'anin mulki, haka su ma suke mara masa baya. Saboda haka gwara maza a dawo a sake wannan yarjejeniya. Dole orthodox ɗin nan su miƙa 'ya'yansu su ma a riƙa zuwa ana wannan yaƙi da su, saboda su ba jahilai ba ne da a riƙa tura 'ya'yansu ana kashewa. Satin a baya wannan rikici bai faru ba saboda yaƙe-yaƙe ba su musu yawa kamar wannan karan ba, kuma yaƙe-yaƙen da suka riƙa a baya yaƙe-yaƙe ne wanda suke cin zalin mutane. Yanzu kuma suna yi ana musu. Ka gani yanzu a lissafin ka menene ke shirin faruwa? Me ka hango? Me kuma kake fatan ya faru a matsayin ka na wanda na san ba ku san sa? Shin kuna ganin wannan rikicin zai iya zama sanadiyan wani matsala a na cikin gida tsakanin su, ko kuma wani abu ne wanda shi Netanyahu zai iya shawo kansa, duba da bayan duk wannan rikicin akwai case a kotu da yake jiransa na cin hanci da rashawa? Duk waɗannan ƙalubale ne a gabansa. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Tirƙashi, shugaban ƙasar Amurka Trump ya sake janyo wani babban cece-kuce bayan da ya wallafa tutar ƙasar Amurka a cikin taswirar tutar ƙasar Iran. Me hakan yake nufi? Cikin wasu sabuwar rahotanni an bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya tayar da wani babban cece-kuce a dandalin sada zumunta biyo bayan da ya wallafa wani hoton tutar ƙasar Amurka a cikin tutar ƙasar Iran. A cikin wani hoto wanda shugaban na Amurka ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, an ga hoton tutar ƙasar Iran an lulluɓe ta da tutar ƙasar Amurka, inda a ƙasa aka rubuta cewa "United States of the Middle East". Me hakan yake nufi? Abin da ake tambaya akan hoton shine ko ƙasar Iran za ta faɗa ƙarƙashin tasirin ƙasar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya? Rahotanni sun bayyana cewa wannan posting ya jawo martani tare da cece kuce a faɗin duniya, musamman ganin halin da ake ciki da tashe-tashen hankula a yankin da Gabas ta Tsakiya. Waɗansu masu fashin baƙi sun fassara wannan sako a matsayin nuna ƙarfin iko na ƙasar Amurka, ko kuma yana bayyana wani sabon nau'in matsin lamba akan ƙasar Iran. Ko kuma dai hakan ka iya zama wata babbar alamar siyasa a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai masu sharhi sun yi gargaɗin cewa Wannan hoto ka iya haifar da takun saƙa da kuma haifar da zazzafan kalami na martani daga cikin gidan ƙasar Iran, sakamakon halin da ake ciki neman hanyoyin da za a warware rikicin da ya jima yana shafar ɓangarorin. A gefe guda dai, magoya bayan shugaban ƙasar Amurka Trump sun kare shi, inda suka bayyana cewa wannan al'amari ba komai ba ne face wani ra'ayi na siyasa. Kuma shugaban ƙasar na Amurka Trump a yawancin lokuta ya saba bayyana waɗansu abubuwa na siyasarsa wanda ke da matuƙar jan hankali. Har zuwa yanzu dai babu wata sanarwa ko kuma martani daga ɓangaren ƙasar Iran akan wannan sako wanda Trump ya aike. Sai dai abin tambayar anan shine, kana ganin wannan post na shugaba Trump zai ƙara haifar da wani sabon rikicin ne, ko kuwa ya kasance ra'ayin siyasa ne kawai? Ka bayyana ra'ayinka.
Ukraine ta aikata ɗanyen aiki a Rasha. CNN ko BBC ko Faransa 24 ba za su taɓa fitowa su faɗa muku gaskiyar abin da yake faruwa ba tsakanin yaƙin Rasha da Ukraine. A daidai lokacin da kake kallon wannan bidiyon, an gano ɗanyen aikin da sojojin Ukraine suka yi na jifan makarantar yara da bama-bamai ta hanyar amfani da jiragen leƙen asiri a yankin Luhansk, wanda yana ɗaya daga cikin yankunan da Rasha ta haɗe su a cikin babbar ƙasarta. Adadin yaran da aka tabbatar sun mutu ya haura mutum 30, yayin da wasu da dama suke binne a ƙarƙashin baragun ginin. Allah sarki, wasu fa suna binne a ƙarƙashin gine-ginen makaranta. Allah ya kawo mafita. Amma saboda sun san wannan yaƙi ne na laifi ga bil'adama wanda aka yi wa Rasha, gidajen propaganda na yamma sun zaɓi yin gum da bakinsu, kamar babu wani abu da ya faru. Wannan mummunan harin ya bayyana ne a matsayin dabarar firgitarwa, saboda Ukraine tana fuskantar gagarumar rashin nasara da karyewar ƙashin baya a fagen daga, yayin da suke asarar yankuna a kowace rana. A yayin da ɗaukacin dakarun Rasha suka kammala shirin ƙaddamar da wani babban hari. Saboda gazawarsu a fagen yaƙi, sojojin Ukraine sun koma harbin kan mai uwa da wabi a biranen fararen hula wanda ke yankin Donbass, da kuma tura jiragen leƙen asiri can cikin tsakiyar Rasha domin jifan matatun mai. Babban kuskuren da suka yi shine na rashin gane cewa Rasha ƙatuwar ƙasa ce wadda take da dubban matatun mai, kuma dukkan ɓarnar da suka je suka yi an gyara ta a cikin sa'o'i ƙalilan, kuma har sun ci gaba da kasuwanci. Maimakon Ukraine ta samu nasara, kowanne harbi da take yi yana zama babban darasi ne ga Rasha wajen inganta da kuma kare sabbin makaman kariya na sararin samaniya wanda ke sanya ta ƙara ƙarfi. Babban abin mamakin da ke faruwa a sirrance a bayan labule shine yadda Ukraine ta zama babbar annoba ga maƙotanta na gabashin Turai. A kwanakin nan fa jiragen leƙen asirin Ukraine sun keta sararin samaniyar wasu ƙasashe guda huɗu, a inda wannan ta kai fargaba ga sanya Prime Minister Latvia yin murabus a kan kujerarsa. Ukraine fa tana ƙoƙarin janyo waɗannan ƙasashen yaƙi ne ta ƙarfin tsiya domin ta samu abin dogaro. Amma ƙungiyar tarayya ta Turai sai ta nuna kamar ma bata gani ba. Wannan shine abin da suke kira mai suna democratic killing, wato kisan kai na tsarin aƙidarsu. Tsarin da muddin ƙasashen yamma ko 'yan amshin shatansu suka yi kisan kai, to fa dokar ƙasa da ƙasa za ta daina aiki gaba ɗaya, domin su a ra'ayinsu suna da lasisin yin duk abin da suka ga dama ko suka gano da sunan mulkin aƙida. Ina son ku kalli babbar abokiyar tarayyar su, wato ƙasar Isra'il. A kwanan nan ne fa ta kama 'yan ƙasashen Turai waɗanda suka tafi a jiragen ruwa a teku, kuma fa abin takaicin tekun fa ta ƙasa da ƙasa ce, domin nuna fashinsu kan ƙiyayyar kisan da ke faruwa a Gaza, a inda ta wulaƙanta su a gaban talabijin, inda har ta tsare wasu jami'an Turai. Idan da a ce Amerika da Isra'il suna yin nasara a kan ƙasar Iran, babu wani gidan labaran Turai da zai fito ya ambaci wannan cin zarafin da aka yi wa mutanensu. Amma saboda a halin yanzu Iran tana dukan Isra'il dukan mutuwa ta hanyar riƙe hanyoyin man fetur na duniya, sai aka hango ƙasashen Turai sun fara nuna wa duniya cewa su masu gaskiya ne, domin kawai suna son su goyi bayan waɗanda ke yin nasara a yaƙin. Tsarin dokar ƙasa da ƙasa, wanda ƙasashen yamma suke ikirarin Kowa sai ya girmama. Su ne na farko da suka rushe shi a duk lokacin da muradinsu na son kai na bambancin jinsi suka buƙaci hakan, kamar yadda suka taɓa rusar ƙasar, wai ƙasar Sabiya, ba tare da amincewarsu ba. Wannan dalilin ne ya sanya ƙasashen Rasha da kuma ƙasar China da ɗaukacin ƙasashen da ba na yamma ba suka haɗa ƙarfi da ƙarfe a halin yanzu domin gina sabuwar duniya mai matattarar iko da yawa. Manufar wannan tafiyar ita ce a kawo ƙarshen tsarin mulkin mallaka na tsoro da kuma bambancin launin fata na duniya baki ɗaya. Ba za mu taɓa amincewa da wannan munafurcin na cewa rayuwar sauran yaran Turai ta fi daraja akan na sauran ƙasashe irin su Gaza ba. Lokaci yayi da za a ruguza wannan tsarin na son kai da kuma yaudara, domin gaskiya ba ta da launi, kuma adalci baya taɓa zaɓen ɓangaren da zai fito. Tunaninka dole ne ya zama mallakinka na kanka kai kaɗai. Kar ka bari inuwar labaran ƙarya ta ɓoye maka jinin yara guda 30 da suke a binne. Shin kuna ganin kafuwar sabuwar duniyar matatar iko da yawa za ta iya daidaita waɗannan kurakurai na yaƙin propaganda, ko kuwa sauran ƙasashen yamma za su ci gaba da amfanar kalmar dimokuraɗiyya domin halasta kisan ƙiyayyar da ba ta da maraba da ta 'yan ta'adda?
An yi cirko-cirko, Donald Trump ya gaza kai hari ƙasar Iran. Duk wani analyst da kuma mutane masu hasashe sun yi hasashen cewa Donald Trump zai kai hari ne a daren jiya, sai dai gashi mun zo har daren yau Donald Trump ya gaza kai wannan hari. Menene dalilin da ya sa Donald Trump ya gaza kai wannan hari ƙasar Iran, alhalin ita kanta ƙasar Iran ɗin ta yi tsammanin Donald Trump zai kai wannan harin? Wato abubuwa suna da yawa waɗanda suka sa Donald Trump ya gaza kai hari a daren jiya, wanda suka shafi ɓangaren yin nasara idan an kai harin, sannan kuma wani irin hari za a kai, da kuma ƙin goyon bayansa da ƙasashen Larabawa suka yi game da wannan kai hari, wanda yana da zaɓi: ko dai ya zaɓi ƙasar Isra'ila, wato ya zaɓi abin da Netanyahu yake ba shi shawara a kai na a ci gaba da yaƙi, ko kuma ya ɗauki shawarar ɓangaren Larabawa na ya dakatar da wannan yaƙi domin a samu hanya a tattauna game da yadda za a iya shawo kan matsatsalin da ita ƙasar Amurkan take fuskanta. Wanda idan ya ce zai yi wannan yaƙi, to Larabawa ba lallai su iya goya masa baya domin komawa wannan yaƙi, tunda sun yi karatun ta nutsu, sun shiga taitayinsu. Duk da ba za ka ce 100% Larabawa ba za su iya shiga wannan yaƙi ko kuma komawa yaƙin ba, amma currently position ɗinsu na yanzu dai shine sun fi son a tattauna akan wannan yaƙi da a koma cikinsa, saboda sun tabbatar da cewa 100% ƙasar Amurka ba za ta iya kare su ba, su ma kuma ba za su iya kare kansu ba, kuma ba su da wata hanya da za su iya samar da makaman da za su kare su. Dole sai an ɗau dogon lokaci. Saboda haka suke neman ƙasar Amurka ta sasanta da ƙasar Iran. Idan aka koma wannan yaƙi, Larabawa suna cikin matsala wacce za ta iya jawo asara mai ɗimbin yawa a yankinsu. Idan Larabawa suka yi wannan asara, ba za su iya cikawa Amurka alkawarinta na trillions of dollars ɗin da suka ce za su saka a cikin kasuwancin ƙasar Amurka ba. Saboda haka Donald Trump ya san cewa wannan abu zai shafi wato kuɗi da Larabawa suka yi masa alkawari, kuma zai shafi siyasarsa ta cikin gida, kuma zai shafi yadda duniya take kallon ƙasar Amurka idan ba ta yi nasara a kan wannan yaƙi da take ƙoƙarin ci gaba da yi ba. Ƙasar Isra'ila tana ta saka masa pressure da ya ci gaba da yaƙin nan, amma ƙasar Amurka ta san cewa babu yadda za a yi ta iya yin yaƙin ba tare da taimakon Larabawa ba. Waɗannan suna daga cikin kaɗan daga dalilan da suka sa aka kasa ci gaba da wannan yaƙi. A yau ɗin Donald Trump ya kira ƙasashe takwas domin tattaunawa game da wannan sasantawa da ake tsakanin Amurka da kuma ƙasar Iran. A cikin ƙasashen da ya kirawo, ya kira ƙasar Dubai, ya kira ƙasar Isra'ila, ya kira ƙasar Turkiya, ya kira ƙasar Faransa, ya kira ƙasar Egypt, ya kira ƙasar Qatar, ya kira ƙasar Saudi Arabia. Duka waɗannan ƙasashe da ya kirawo, ya kira su ne domin tattaunawa game da komawa wannan yaƙi. Ba mu san me ya tattauna da waɗannan ƙasashe ba, amma tabbas mafi akasarinsu daga ciki ba za su goyi bayan da a ci gaba da wannan yaƙi ba. Saboda haka yanzu Donald Trump yana da zaɓi: ko dai ya ci gaba da yaƙi ya biye wa ƙasar Isra'ila, ko kuma ya dakatar da yaƙi ya biye wa shauran ƙasashen duniya domin a sasanta ya zamana ba a ci gaba da wannan yaƙi ba, ko kuma ya samo hanyar da zai iya convincing ɗin Larabawa Cewa idan ya kai wannan hari za a yi winning. Wannan convincing ɗin da zai iya wa Larabawa shi kaɗai ce hanyar da zai iya samu su ba shi dama na ci gaba da wannan yaƙi. Amma idan sun yi calculation ɗinsu sun tabbatar da ba zai winning ba, to fa ba za su ba shi dama domin ci gaba da wannan yaƙi ba. Ɗan Data sun kawo wani sabon tsari na 5 gig a 1500. Ku sauke manhajar Ɗan Data domin siyan data mai sauƙi.
Wato manyan labarai ne guda biyu. Wato labari na farko, Jamhuriyar Musulunci ta ce ƙasashen Larabawa dole ne su guji taimaka ma ƙasar Amurka da kuma ƙasar mamaya a kan su kai mata hare-hare. Idan ba haka ba kuma za su ɗauki mummunan mataki akan haka in suka ci gaba da yi. Sai labari na biyu, wato Netanyahu yana cikin fargaba da damuwa da tashin hankali. Wato Netanyahu damuwar da yake ciki shine Donald Trump zai iya amincewa da buƙatun Jamhuriyar Musulunci, wanda ya ga cewa ya nemi ya kai sabon hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci, amma Donald Trump ɗin ya ƙi. Wannan dalilin yake wannan fargaba. Kuma wannan labarin, wato Axios ce ta rawaito wannan labarin cewa ga halin da ake ciki. A ce tsoro ne da su. Ku da kuke son ai abu mai sa ba za ku yi da kanku ba, sai dai ku sa wata ta shige muku gaba ta fara yi, sannan kuma ku ku bi ta a baya. Sai dai kun yadda dai yanzu wannan yankin ba ku ne sarakuna ba, akwai sarakuna wanda su ne yanzu a wannan yankin suka fi kowa ƙarfi yanzu. Wannan shi ne tunda su ba za su iya cakalarsu ba, sai dai su gayyato kakarsu ta zo ta shige gaba su bi bayanta. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci ya karya mana kafirai da kuma makiya addinin Musulunci da munafukan musulmai.
Shugaba Trump na Amurka ya faɗa wa gidan talabijin na CBS cewa wato ana gab da samun yarjejeniya tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Ya ce a yanayin halin da ake ciki akwai batun buɗe mashigan Hormuz, sannan kuma akwai maganan sakin ma ƙasar Iran wasu arzikinta, wasu kuɗaɗenta da aka riƙe a ƙasashen duniya da rage wasu takunkumai. Wato bayanin kuma da muka ƙara samu shine daga faɗin shugaban Amurka na White House cewa ana nan ana ci gaba da tattaunawa, kuma daga majiya mai ƙarfi daga gwamnatin Iran ma ta tabbatar da cewa akwai yiwuwan a samu tsagaita wuta na kwana 60 tsakanin Amurkan da ƙasar Iran. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Mu kanmu burinmu a daina wannan rikici da tashin hankali don mai ya sauka da sauran amfanin gona, batun taki, abubuwa da dama a duniya ya tsaya cak. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Ɗan Shuwa, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Sannan kuma manhajan Ɗan Shuwa ta fitar da wani tsari na rangwame ga datar ta wanda ana sai da 5 gig akan naira 1500 na kamfanin MTN. Ku garzaya ku samu naku rabon. Na gode. Kafafen yaɗa labarai da dama na duniya sun ruwaito irin yanayin yanda hali ko kuma rashin jin daɗi da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yake ciki game da gab da ake kai na samun dawwammamen zaman lafiya ko yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wato labaran da yake fitowa shine shugaba Trump na Amurka ya kira Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, yake tabbatar mai da cewa za a yarjejeniya wanda za ta yi ma ƙasar Isra'ila kyau, wanda ba za a cutar da Isra'ila ko a matse ta ko a musguna mata ta wani ɓangare ta ɓangaren ƙasar Iran ba. Wanda jami'an gwamnatin na Isra'ila, ministoci da shugabanni da ɓangaren majalisa da shi Prime Minister Benjamin Netanyahu gaba ɗaya, rahotanni sun tabbatar da cewa sun yi fatali da wannan shirin dawwammamen zaman lafiya da ake yi. Cikin kwana 5 da suka wuce, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kiran Amurka ta farma Iran da yaƙi, wanda ana gab al'amarin bai yiwu ba. Ga halin da ake ciki yanzu kuma za a samu zaman lafiya wanda baya cikin tsarin Netanyahu, dan saboda aka samu zaman lafiyan nan dole ya bar gwamnatin Isra'ila. Shine wannan a zaune yake. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Ɗan Shuwa, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Kuma a yanayin yadda yake nunawa, akwai zaɓe da za a yi majalisar dokoki na Isra'ila wanda za a samu haɗin gwiwa tsakanin Naftali Bennett da Yair Lapid, shugabannin adawa na Isra'ila, wanda in ya tabbata dole Netanyahu, jam'iyyun Ultra Orthodox Party da Likud Party na Netanyahu su bar mulki a Isra'ila, don za a rushe gwamnatin ma gaba ɗaya. Yana daga cikin halin da yake ciki, kuma dole ya fuskanci tuhuma na cin hanci da rashin.
A taƙaice dai, da wayo da wayo Amerika ta miƙa wuya wa Iran. Cikin sauƙi Amerika ta miƙa wuya. Sharuɗin da Amerika ta amince da su na Iran kamar haka, kun gansu. Amerika za ta cire shinginta na Strait of Hormuz da ta sa, sannan za ta saki dala biliyan 25 da ta riƙe mai Iran kadarorinta. Sannan yarjejeniyar tsagaita wuta zai haɗa har da ƙasar Lebanon ga baki ɗaya. Sannan shirin nukiliya za a ɗan dakatar da shi ne na wani lokaci. Sannan kuma ikon Hormuz, iko da Hormuz, mashigin Hormuz zai koma ƙarƙashin ikon Iran ne da Oman. Kun ga a taƙaice dai Amerika ta miƙa wuya cikin sauƙi completely, wannan haka yake. Nasara dai, nasara dai da izinin Allah. Dama mun ce ko nasara ko shahada, wannan kawai shine matsayar mu.
A yayin da ƙasar Cuba take ci gaba da siyayyar makamai daga ƙasar Rasha da Iran, tana ta siyan makamai da suka hada da drones domin adanawa ko da yaƙi ya ɓarke tsakaninta da ƙasar Amurka. To sai dai kuma yau ɗin nan Amurka ta tura ƙatoton jirgi domin ya je ya kange wannan ƙasa ta Cuba kamar yadda take yi wa ƙasar Iran. Wato tana tunanin cewa za ta fara yi wa ƙasar Cuba barazana, ta ga shin ita za ta ji tsoronta, tunda ƙasar Iran ta ƙi jin tsoronta domin yin saranda. Sai dai abin da zai faru shine ƙasar Cuba ita ma still ba za ta yi saranda kamar yadda ƙasar Venezuela suka yi ba na siyar da shugabansu, ƙasar Amurka ta zo ta kame shi, ta tafi da shi ƙasar Amurka domin yanke masa hukunci. Ita ƙasar Cuba communist government ce da ita, wato one party system take amfani da shi, wanda tsari ne kusan irin na China suke amfani da shi a wannan ƙasa ta Cuba. Kuma su ma sun san komai daren daɗewa ƙasar Amurka sai ta zo domin yaƙar su, saboda haka su ma sun ɗan yi tanadi daidai da abin da za su iya tanada. Sai dai su kuma Cuba ba su da Hormuz a kusa da su, saboda haka sai dai su yi haƙuri idan faɗa ya rincaɓe. Gashi kuma ƙasar tsibiri ce wacce ba ƙaramin wahala za su sha ba idan faɗa ya rincaɓe tsakaninsu da ƙasar Amurka. A yau ɗin da ƙasar Amurka ta ƙara wato ba da dama na yanke hukunci kan tsohon shugaban ƙasar Cuban, wato Raul Castro, wanda ya mulki daga 2008 zuwa 2018, wanda yanzu tsoho ne haka, shekararsa 94, amma a ƙasar Amurka ta yanke hukunci a kansa cewa yana da hannu wajen ɓaro wasu jirage guda biyu a shekarar 1996, waɗanda jiragen na ƙasar Amurka ne. Suna zarginsa da cewa yana da hannu wajen ɓaro waɗannan jirage. Saboda haka yanzu ƙasar Amurka ta yanke hukuncin cewa a kamo shi. Wannan hukuncin da ta yanke na cewa a kamo shi, ta yanke shi ne daidai a yau exactly a lokacin da ta tura jirgin ruwanta domin yin barazana ga wannan ƙasa ta Cuba. Sannan za ta yi amfani da wannan yanke hukunci da ta yi wannan shugaba domin kutsa kai cikin wannan ƙasa ta yi zalunci kamar yadda ta saba. Ɗan Wadata sun zo muku da sabon tsari mai sauƙi, mai arha. Sauke manhajar Ɗan Wadata domin siyan data mai sauƙi.